Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, a karatunmu na baya mun tsaya inda aka fara yaƙin ruhi kuma ya fafatawa ta fara yin tsamari. Halin yanzu muna jin fafatawa tsakanin ɓangaren su Nostalgia Falmata da 'ya'yanta da kuma wannan hatsabibiya mai suna Zulaikha Khan. Ganin abin da suke yi sai kawai ta yi murmushi ta tsaya tsakiya, ko kaɗan ba ta yi ƙoƙarin guduwa ba. Katotuwar ƙawanyar walƙiya da kuma faifan iska mai kaifi ya tunkaro ta ta dama da hagu, yayin da kibiyar haske ta nufo ta ta gaba. Falmata ta tara hankalinta kaf a kan harin, gab da kibiyar za ta taɓa ta, Zulaik ta yi tsalle sama ta kauce. Falmata ta kula, saboda haka da sauri ta canza kibiyar hanya ta kuma bi ta sama. A nasu ɓangaren, Muniha da Jimmy su ma sun kula da tsallen da Zulaik ta yi, saboda haka suka canza akalar hare-haren suka bi ta sama. Zai yi wuya Zulaik ta iya juyi a sama ta kaucewa hare-haren guda uku a lokaci guda. Sai dai kuma kash, abin da suka gani ba shine abin da yake faruwa ba a zahiri. Zulaik tana tsaye a inda take bata motsa ba, hare-haren nasu su ne suka yi sama suka kuma bi iska. Nostalgia tana gefe tana ƙoƙarin taɓa tunanin Zulaik. Akwai layi-layi na jijiyoyi a cikin kan Zulaik, kowane layi yana da nasa launin. A duk sanda Zulaik za ta yi wani abu, za ka ga layukan da ke kula da yin wannan abu sun ƙara haske, musamman idan abin ya shafi motsi. Ma'abota sarrafa tunani su kaɗai suke da damar ganin irin wannan layuka a cikin ƙwaƙwalwar bil'adama. Sannan kuma suna da damar su yi amfani da izza su taɓa wannan jijiyoyi kuma su saurari abin da mutum yake tunani. Tun fara fafatawa da Nostalgia take tura izzar ta cikin ƙwaƙwalwar Zulaik da niyyar ta ɗan canza mata tunani ko kuma ta hana ta tunanin ma baki ɗaya, to amma abin ya gagara. Nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ba wai shiga cikin kan nata ne ba ta yi ba, a'a, idan ta shiga ne izzarta ba ta iya yin komai. Akwai wani shinge na izza da yake kare jijiyoyin wanda ya sa ba ta iya taɓa su. A gefe guda su Falmata ba su daina kai lugudan hari ba, da farko Zulaik tana ɗaukar abin da gaske, to amma a hankali sai kawai ta fara murmushi, ko kaɗan ba su ishe ta motsa jini ba. Sai dai ba daɗewa murmushin nata ya koma ciki. Wata mace ce mai kamar ta sak ta bayyana a bayanta da wuƙa tsirara tana harin wuyanta. A daidai lokacin kibiyar Falmata tana harin cikinta, sannan ga ƙawanyoyin walƙiya da faifan iska ta dama da hauni. Fuskar Zulaik ta canja, ta yi ƙoƙarin taɓa tunanin matar sabuwa da ta bayyana, amma sai ta kula cewa akwai kariya a cikin kanta. Mutanen da suka ƙware a sarrafa tunani suna iya kai hari, sannan kuma suna iya kare kansu daga harin tunani. Sai dai a gaban Zulaik irin wannan kariya ba wani abu ba ne, tana iya cire ta sannan kuma ta shiga cikin tunanin mutum, kuma tana iya yin hakan cikin ƙasa da daƙiƙa 10. To amma yanzu ba ta da daƙiƙa ɗaya ma, wuƙar za ta caki wuyanta a cikin abin da bai kai rabin daƙiƙa ba idan dai ba ta kauce ba. A zahiri Nostalgia ta san ba ta kai ƙwarewar Zulaik ba, kuma in dai suka ce wasan sarrafa tunani za a yi, to kamar sun ba ta nasara ne. Saboda haka suka yi shiri da Nila, wadda ita ma take da ƙwarewa ta musamman a fannin sarrafa tunani. A yayin da suka ɗauke tunanin Zulaik, a sannan za su yi amfani da damar su kai mata harin bazata. Kafin ma Zulaik ta motsa, wuƙar ta sauka a wuyanta. Gab da za su haɗu, wuƙar ta fara fitar da wani jan haske ta kuma ƙara gudu. Saboda bayyanar Nila, Zulaik ta manta da ma hare-haren su Falmata. Kibiyar haske ta shige cikin cikinta, walƙiya ta daki kwiɓinta na dama, sannan faifan haske mai kaifi ya daki kwiɓinta na hagu. Ƙura ta tarnuƙe. A cikin ƙurar, Nila ta zare wuƙa daga wuyan Zulaik ta kuma ƙara caka mata. Su ma sauran ba su tsaya da hare-harensu ba. Sai bayan minti 5 suka dakata, bayan ƙura ta lafa, Zulaik ta bayyana a fili. Rigar jikinta ta yi daga-daga kuma a wasu sassa ana ganin jini a jikin rigar. Zulaik ta ɗan ja numfashi.
Amma kun san ni ma dai ba ce ko? In dai da gaske kuna son ku kashe ni, sai dai ku yi amfani da hari, babban hari. Falmata da Nila suka ji zuciyarsu ta buga. Sun sani sarai, kuma shi ya sa ba su rage komai ba a harin da suka kai mata. Daɗin daɗawa dukkansu dai ba ne. Amma ga dukkan alamu ba su samu abin da suke so ba, domin dai har yanzu gashi matar tana tsaye duk da harin bazata da suka kai mata. Zulaik ta ɗaga hannaye sama. Dogayen masu guda biyu suka bayyana a kowane hannu. Ta yi tsalle ta afka musu. Tunda dai aka fara su ne suke kai mata hari, a yanzu za ka iya cewa abin ya juya. Falmata ta yi tsalle ta tare ta gaba da baya. Kafin dai su kai ga haɗuwa, Zulaik ta jefa mata mashin da ke hannunta na hagu. Akwai takobi doguwa a hannun Falmata, wadda ta yi amfani da ita ta taɓa gefen mashin da ya tunkaro ta. Ɗan taɓa shin da ta yi, sai ya sa mashin ya canza hanya ya kuma wuce ta saman kafaɗarta. Sai dai kafin ta ƙarasa janye takobinta, Zulaik ta jefa mata ɗaya mashin da ke hannunta na dama. Falmata ta yi ƙoƙarin kaucewa, amma sai ta ga mashin ya rabu gida biyu. Ta ƙara ganin ya ƙara rabuwa gida huɗu, sannan ya koma takwas. Kuma a yayin da yake rabewa bai rage gudu ba, balle ma ya tsaya, ko kuma dai ya ba ta damar gane abin da yake faruwa. Abu na gaba da Falmata ta ji shine tsananin zafi a cikin allon kafaɗarta. Duka ragowar masun sun ɓace, a yayin da mashi guda ɗaya a ciki, wanda daman kuma shine na gaskiyar, ya cake ta a ƙirji. Nila da 'ya'yan Falmata guda biyu sun yi tunanin za su yi amfani da wannan dama su aika Zulaik lahira. To amma duk da gudun da suke yi, kafin su ƙaraso wasu masun sabbi sun bayyana a hannun Zulaik. Cikin ƙwarewa ta yi tsalle sama, ta yi juyi a kan iska, ta kuma kai musu suka da masa. Gagarumin faɗa ya rincaɓe. A lokaci guda kuma Nostalgia ta tara dukkan ƙarfinta wajen kare 'ya'yan Falmata guda biyu. A can gefe kuma, idan muka juya wani ɓangaren filin yaƙin, za mu ga Kwamanda Dijin da sarkin yaƙin Melmusa ana haga mai sango suke fafatawa. Damjinu ya nuna sarkin yaƙin da tsinin takobinsa. Takobin ta yi fita burtu za ta cake ana haga. Kada dai a manta, Damjinu yana iya ƙara tsayin takobinsa cikin rabin daƙiƙa ba tare da ya motsa ba. A duk sanda ya zuba izza a cikin takobin, tana yin doguwar tafiya inda take huda duk wani abu da ke gabanta. Da wannan fasaha ya kashe dubban mutane a yaƙin sarakunan Jinzida. Sai dai ana haga a shirye yake, fuskar barandaminsa ya sa ya tare takobin. Suna haɗuwa, tartsatsin wuta ya yi sama. A lokaci guda, wuƙaƙe ana haga ya fara jefa wa Damjinu. Kowace wuƙa idan ta fita daga hannun ana haga, sai kaga tana gudu a kan iska kamar harba ta aka yi daga cikin kwari da baka. Damjinu bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kaucewa wuƙaƙen, sannan kuma a lokaci guda yana ƙara harba wa sarkin yaƙin takobi. Wato wata dabara kwamandan yake yi, daga zarar sarkin yaƙin ya tare tsinin takobin, sai kaga ya janye ta, sannan kuma ya ƙara harbo masa ita. A cikin minti guda ya harbo masa ita sau kusan 30. Hakan ya sa kawai ƙara da tartsatsin wuta shine ke tashi daga kewayen wannan jarumai guda biyu. Kai, saboda saurin yadda suke motsawa ba ka iya ganin komai. A lokuta da dama sai dai kawai ka ga walƙiya tana tashi, idan ka matsa kusa sai ka ga kamar sadaukan biyu kawai rawa suke yi ba faɗa ba. Irin durƙuso da murgino da suke yi wajen kaucewa da kuma ɗan tsalle da suke yi da kuma miƙa hannu idan za su kai hari, sai abin ya baka sha'awa. Kai ka san wannan al'amari ne na manyan ma'abota izza. To a yayin da manyan ɓangarorin biyu suke fafatawa, a ƙasa rundunonin biyu su ma fa ba a bar su a baya ba. Kada dai a manta, Alu fitowa ya yi cin nasara, Kuma ya fito ne da sama da manyan mayaƙan ƙasarsa wanda suke ƙasar Melmusa. Mutane ne ɗaiɗai-ɗaiɗai har 10,000 kuma akan dawaki, dawaki ƙarfafa. Akwai deba barkatai a cikinsu, sannan kuma ga mahaya giwaye mutum 100. Kusan za ka iya cewa Alu ba zai yarda da rashin nasara ba a wannan rana. Domin kuwa rashin samun nasarar kamar mutuwa ce a wajensa da wajen mutanensa. Domin dai baya taɓa tunanin cewa idan bai yi nasara a wajen nan ba Bihanzin ba zai wuce ƙasar Melmusa ba ya rusa ta. Dama dai a ganin sarkin tsoronsa ne kawai ya sa Bihanzin bai ƙarasa Melmusa ba. A ɓangaren Bihanzin kuwa, duk da a gida yake, abin mamaki bai fito da runduna da yawa ba. Mutum 300 ne kacal, kuma kowanne a cikinsu a kan doki yake, babu giwa kuma babu aljanun dabbobi. A cikin wannan mutum 300, 100 matafiyan alwashi ne, 100 'yan ƙabilar Elvis ne mutanen sarkin sarki, sai kuma 100 wanda suka fito daga asalin daular Bihanzin ta Sisiya. Wataƙila girman kai ne ya sa, wataƙila kuma yadda da kai ne. To amma Bihanzin bai fito da mutane da yawa ba. Tuni dai ɓangaren Alu suka zagaye mutum 300 da Bihanzin ya fito da su. Idan kuwa a cikin mutanen Bihanzin zai kashe mutum 20 daga tawagar Alu, duk da haka sai Alu ya yi nasara. Musamman duba ga cewa shi ma Alu ya san mutanen da zai gamu da su ba ƙananun ma'abota izza ba ne. Saboda haka da ya tashi zaɓo wanda zai fito da su, bai zaɓi sabbin soja ba. Kusan duk fuskar wanda ka kalla za ka ga gemu fari, wasu da ragowar yarinta a fatar su, amma kuma idanunsa a cike suke da ƙwarewa. Ana fara faɗan ba su bari filin ya ma rincaɓe ba. A nitse cikin ƙwarewa suka zagaye rundunar Bihanzin. Da'ira-da'ira suka kewaye su da ita, kowace da'ira mutum 300 ne a cikinta, kuma kowace da'ira akwai aƙalla deba biyu a cikinta. A nasa ɓangaren mutum 300 Bihanzin rabuwa suka yi gida uku. 100n farko mutanen Sisiya ne, sannan kuma 100 na tsakiya mutanen Elvis, sai kuma 100 wanda suke ciki wanda su kuma matafiyan alwashi ne. Maimakon yadda mutanen Alu suka yi da'ira mai kamar ƙawanya, mutanen Bihanzin su kuma sai suka yi da'ira mai ƙafa uku. A kowace ƙafa ko kuma kusurwa suka saka deba mafi ƙarfi a cikinsu. Ta wannan kusurwoyi uku suka fara motsawa, a yayin da mutanen Alu suka zare kibbau suna harbinsu, su kuma tafin hannu suka ware suka danna iska da ke gabansu. Iskar wajen ta zama dutse ta yi kan mutanen Alu. Kada dai a manta Bihanzin shi ne mai kwangilar iska, kuma mutanensa su ne mafi ƙwarewa a wannan ɓangare. Daɗin daɗawa, wannan mutum 100 da aka zaɓo su ne manya a daular Sisiya. Mutanen Alu ba su yi tsammanin iskar tana da ƙarfin da za ta iya yin wani abu a kansu ba. Saboda hakan dai kafin ma su ankara ko kuma su yi wani abu, ta ɗebe su ta yi jifa da su. Amma abinka da ƙwarewa, da sauri mutanen da ke sahun baya suka shigo gaba suka kuma maye gurbinsu. In ka zo wajen bayan 'yan daƙiƙu da suka faru ba za ka ce wani abu ya faru ba. Sannan kuma suka samar da katanga ta shuɗin haske. Duk igiyar iskar da ta taso da ta daki bangon sai kaga ta baje. A nasu ɓangaren kuma suka fara aikawa da ruwan kibbau. A lokacin sai wani abin mamaki ya faru. Babu wanda ya san me yasa kibban da aka harba ba su taɓa mutanen Bihanzin ba. Da zarar sun je sai kaga sun wuce ta cikin jikin mutum kamar baya wajen. Suka ƙara harba wasu kibban sau uku a jere, amma a kowane lokaci sai kaga kibiyoyin sun wuce kamar ma babu kowa a wajen. Ganin haka, Melmusawa suka sauya zuwa harin walƙiya. Amma kuma dai hakan ma a banza. Duk abin da ya je gaban rundunar Bihanzin sai dai kawai kaga ya wuce ba tare da ya taɓa kowa ba a cikinsu.
Saboda haka dai sai kawai Malmuzawa suka ajiye walƙiya a gefe, suka kuma koma iska da wuta da ruwa. Sai dai fa duka a banza. Babu wani abu da yake taɓa rundunar Bihanzin. Ga shi dai suna ganin su, kuma babu wani abu da ya rufe su. To amma duk harin da suka kai sai ka ga ya wuce ta jikinsu ba tare da ya taɓa su ba. Kai ka ce mutanen a wata duniyar ta daban suke da hare-haren. Nan da nan hankalin mayaƙa ya fara tashi. A tarihin yaƙe-yaƙe a duniya akwai formation da yawa da aka yi amfani da su. Shi dai formation kamar wani tsarin tsayuwa ne da mayaƙa suke amfani da shi a ƙungiyance. A can zamani na ɗaruruwan shekaru da dubunnai da suka gabata, kafin ma zuwan izza, formation yana taka matuƙar rawa wajen kare runduna da kuma ba su damar kai hari a cikin tsari. Misali, idan kuka jeru kuka tsara kanku, dole za ku fi samun nutsuwa wajen harbin kibiya, saɓanin a ce a barbaje kuke a watse. Irin wannan formation ɗin sun rabu gida-gida. Wanda aka fi amfani da su su ne kamar da'ira da ƙawanya, wanda za su ba wa mutum dama idan an cinye na gaba, na bayansa su fito. To amma da'irar za a iya yi mata aiki a ɗan canja ta. Ana iya yin ta mai baki biyu ko kuma mai baki uku ko huɗu. Haka ita ma ƙawanya. Iyakacin da yawanku, iyakacin yadda za ku iya tsara kanku kuma caccanja salonku irin yadda kuke so ku kewaye abokan faɗanku. A hankali a hankali, zamani bayan zamani, sai mutane suka fuskanci cewa za su iya yin amfani da hatimi su ƙara wa formation ɗinsu ƙarfi. Daga nan sai kasuwar hatimi ta ƙara buɗewa. Kusan duk yaƙin da ya haɗa da runduna za ka ga ana amfani da formation kala-kala. Sai ya zamana ba abun mamaki ba ne ka ji mutane ‘yan kaɗan sun ci galaba a kan dubban mutane ta hanyar amfani da formation. Za ka iya cewa a wannan lokaci ne daular Rafiyawa ta kai ƙololuwarta. Wannan daula sun yi cinikin ɗalasmai da hatimai har sai da suka fi kowa arziki a duniyar ƙarƙashin ƙasa. Mai sauraro zai iya tambayar me dalilin da ya sa aka daina amfani da irin wannan hatimai na formation a filin daga. Amsar tambayar ita ce Ururu. A lokacin da Ururu suka fuskanci al'ummar ƙasashen ƙasa sun wuce gona da iri, a lokacin ne suka hana cinikin ɗalasimi baki ɗaya. Ɗalasiman da suke ƙara yawan izza su ne wanda Ururu suka fi damuwa da su, domin dai suna ganin hakan yana da alaƙa da gidan Wilberforce da kuma ma dai wasu dalilai. To amma daga cikin wanda suka hana amfani da su har fa da ɗalasiman formation. Daga baya Yarima mai jiran gado ya fitar da dokar hukuncin kisa ga duk wanda aka kama yana amfani da irin wannan ɗalasimai. Hakan ne ya sa ba za ka taɓa ganin wani yana amfani da irin wannan hatimi a fili ba. Haka Baba Dalja yana gani mutanensa suka mutu a yaƙin sarakunan Jinzidal. Amma ba shi da ikon yin amfani da irin wannan hatimi. Duk kuwa da cewa akwai ire-iren hatiman da yawa a cikin kansa wanda zai iya amfani da su. Amma a wannan rana ga mutanen Bihanzin suna amfani da hatimin formation, ba kai ƙarya ba idan ka ce hakan kamar wani fito na fito ne da Ururu. Domin kuwa ko da Bihanzin ya yi nasara a wannan yaƙi, Ururu fa ba za su yi shiru da wannan zance ba. Shin mai Bihanzin ya taka da zai bari mutanensa su yi amfani da wannan hatimi a bainar jama'a, bayan kuma ya san labarin kamar a idon Ururu aka yi? To bari mu leƙa wani ɓangaren filin wannan yaƙi, inda shugabannin fafata, ko kuma mu ce shugaban fafatawa guda ɗaya, Sarki Bihanzin, da kuma Ahmad Wilberforce da ya fito daga ɗaya ɓangaren suke fafatawa. Ahmad ne a kwance a ƙasa, amma kuma murmushi yake yana kallon Bihanzin. A yau duk wani shiri da aka yi da wanda aka tanada tun daga farkon lokaci, tun daga kurkukun lokaci, don dole za a fito da shi. Wannan ita ce ranar Da duk wata dabara, tsimi da tanadi za su yi aiki. Cikin ƙwarewa ya tashi ya ɗauki takobinsa wadda ta faɗi ƙasa. A nasa ɓangaren Bihanzin tuni ya aiko da Ahmad takobi mai tafiya har guda uku a jere. Ahmad ya ɓace da kaban Shishu ya bayyana a gaban Bihanzin. To anan za mu dakata a wannan karatu na littafin Magajin Gulbi, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba. Godiya ta musamman ga dukkan wanda suke siyan wannan littafi ta kafofi da dama. Sannan kuma ga wanda suke so siya za su iya ziyartar shafinmu na Patreon wanda yake cikin description, ko kuma su yi min magana ta WhatsApp 08066059653.